Ka dan Abba, gaishe ka dan Abba, gaishe ka dan Jarma, gaishe ka dan Jarma, gaishe ka dan Jarma, gaishe ka Garba, gaishe ka Garba, gaishe ka Malam, gaishe ka Malam, gaishe ka Malam Imamu, gaishe ka Malam Imamu, gaishe ka Safir, gaishe ka Safir, gaishe ka Malam, gaishe ka Malam Maje. Allah kawo ka lafiya, Allah inganta lafiyarka, Allah biya bukatunka, Allah cika.
Allah taimaki sarki, Allah dawo da kai lafiya, Allah dawo da kai lafiya.
Allah inganta lafiyarka, Allah gaishe ka mai sunan sarki, gaishe ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu na kusa da na nesa da wanda su kalle mu ta kafofin yada bayanai na zamani, muna amfani da wannan damar ne a 29 ga watan Shawwal 1444 don yin bayani game da wata shirka wanda muka ga ana yin ma mai girma tsohon sarkin Kano, Sunusi Lamido Sunusi ko Sunusi Lamido Sunusi, wanda kamar yadda yan uwa suka gani a nan, ga yanan mutane suna zuwa airport suna faɗuwa, suna ainihin wato sunkuyawa irin sujjadar da ake ma Allah maɗaukakin sarki, suna faɗuwa suna yi mai wannan sujjadar. Sai muka ga kuma wannan ya saba ma ayoyin Alkur'ani mai girma, ya saba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ainihin wato haka. Misali, ya tabbata cikin Qur'ani Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa idh qulna udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha ragadan haythu shi'tum fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية، كتنا lokacin da ko ka tuna musu ka ambatan musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka ce ma banu Isra'ila ku ainihin shiga wannan alƙaryar. Ita ce wace alƙarya? Ita ce ƙasar Filistin a ƙarƙashin ainihin ƙasar Sham, garin Filistin a ƙarƙashin ƙasar Sham. Dukhulu hadhihi alqarya wa dukhulul baba sujjadan, ku shiga ainihin ƙofar wannan garin kuna masu sunkuyawa. Ina ma'anar sujjadan? Shine kuna masu sunkuyawa. Karanta tafsirul Jalalain na ainihin Abdurrahman ibn Abi Bakar As-Suyuti ko Al-Suyuti wanda rasu 911, da ainihin Jalaluddin Al-Mahalli, Malam Ahmad, zaka ga sun fassara wadkhulul baba sujjadan, ku shiga wannan ƙofar garin kuna masu ainihin sunkuyawa, bunhanin, kuna masu sunkuyawa. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara da wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ma wannan ƙofar garin kuna masu ainihin kaskantar da kanku, kuna masu kankan da kanku. Ba a kaskantar da kai, ba a sunkuya waɗannan gaɓoɓin, ba a lankwasa baya, ba a yi ma kowa wannan sai Allah. Allah kaɗai ake lankwasa ma baya, Allah kaɗai ake yin ma sujjada, Allah kaɗai ake yin ma ruku'u, Allah maɗaukakin sarki kaɗai ake mawa. Ina dalili? Da aka ba su umarni su yi wannan ibadar banu Isra'il, da suka ƙi yadda su yi, Allah ya ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza magana sabanin abin da ainihin aka gaya musu, sai suka faɗi wani zance sabanin abin da aka gaya musu. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun, sai muka saukar da azaba akan waɗanda suka yi zalunci da irin fasikancin da suka kasance suna aikatawa. Shine muka karanta tafsirin al-Imam Thalabi al-Kashf wal Bayan fi tafsir al-Qur'an, al-Thalabi al-Jawahir al-Hisan fi tafsir al-Qur'an, البيضاوي أنوار التنزيل وأسرار التأويل، الخازن لباب التأويل في معاني التنزيل، الشوكاني فتح القدير، ابن جزي التسهيل لعلوم التنزيل، نجم الدين النسفي التيسير في التفسير، تفسير الجلالين، da sauran tafasir masu ɗimbin yawa. Za mu ga malamai sun tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarci banu Isra'ila da su sunkuya ne su shiga ainihin Ƙasar Filistin da su da Annabi Musa alaihi salam lokacin da suka baro Misra, lokacin da Allah ya halakar da Fir'auna a gaban idansu, kamar yadda ya ce: wa idna janakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Musnad na al-Imam Darimi ko as-Sunan na al-Imam Darimi, wanda malaman hadisi galibi suna kiran shi Musnadud Darimi, Musnad na al-Imam Darimi, Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi, wanda al-Imam Darimi ya fitar da hadisi daga Buraida al-Aslami, wanda wani balaraban ƙauye ya zo ran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ja arabiyun ila Nabi sallallahu faqala: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kai mun umarni in yi maka sujjada, ka bani umarni in maka sujjada. Sai manzo Allah ya ce: law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Wannan hadisi ne ya zo a cikin Musnad na al-Imam Darimi da isnadi mai rauni, amma shi hadisin ya inganta saboda yana da shawahid, yana da shawahid. Law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da na kasance zan umarci wani ya ma wani sujjada, da mace zan umarta ta yi ma mijinta ainihin sujjada. Wannan hadisin ya ƙara zuwa cikin littafin As-Sunan ko Al-Jami' na al-Imam Tirmidhi, Jami'u Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sara ibn Musa ibn Dhahak As-Sulami at-Tirmidhi, wanda ya 279 an fish 209. Annabi sallallahu alaihi wasallama, an Abi Huraira, Annabi ya ce: law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Wannan hadisin ya ƙara zuwa a cikin As-Sunan na al-Imam Ibn Majah, wanda ya 273 an fish 209. Wannan hadisin ya ƙara zuwa a cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Az-Zuhli Ash-Shaybani Abu Abdullah, wanda ya rasu 241 an fish 164. Wannan hadisin yana tabbatar da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a faɗi a yi mai sujjada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a faɗi a sunkuya mai. Ina ga mutumin da yake mutum ne irin sauran mutane, ina ga mutumin da yake sarki ne irin sauran sarakuna, zai faɗi, wato zai tsaya airport mutane su zo suna sunkuya mai, suna sa jikinsu suna yi mai sujjada, irin sujjadar da ake yin ma Allah maɗaukin sarki a cikin masallatai, ana faɗuwa ana mai. Babu shakka wannan tsantsan shirka ne wa Allah, babu shakka wannan saban Allah ne, babu shakka wannan abun kunya ne a ce malami wanda yake da'awa cewa a cikin sarakuna shi malami ne, a samu ana yi mai wa'annan abubuwan. Ga hadisan ayoyin Alkur'ani wanda ainihin ya saba musu, ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi kanshi manzan Allah al'arabi ko al'arabi balaraban ƙauye ya zo na Annabi sallama ya nemi zai mai sujada, Annabi ya hana shi, a cikin littafin Musnad na al-Imam Darimi. Kamar yadda hadisi ya zo an Abi Huraira inda Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sara ibn Musa ibn Dhahak As-Sulami at-Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi ya ce: law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani ya ma wani sujada, da na umarci mace ta yi ma mijinta ainihin sujada. Dan haka haramun ne ka je gaishe da mutum ka sunkuya haka, wannan haramun ne, saba ma Allah madaukakin sarki ne. Ka karanta tafsiran malamai, karanta tafsirin Ibnu Jarir, Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, Abu Ja'far, wanda ya rasu 310, Jami'ul Bayan an Tawil ayil Qur'an. Ka karanta tafsirin Ibnu Abi Hatim, zaka ga maganganun malaman salaf akan faɗin Allah wa dukhulul baba sujjadan. A sunkuya gaɓoɓi ga wani wanda ba Allah ba, wannan sujjada ne kake masa. Ina ga kuma wanda ya sa gwiwoyin shi, ya sa gwiwar shi ta kafa, ya sa hannayen shi a ƙasa, ya durƙusa ya gaishe da ainihin sarki, shi kuma ya tsaya a airport. Ina ga wannan? Wannan ya yi mai sujjada da ittifaƙin malaman musulunci, ya mai da shi gunki, ya mai da shi Allah, ya mai da shi abin bauta. Wajibi ne wato mai girma sarkin Kano, tsohon sarkin Kano, wajibi ne ya tuba, ya tuba ma Allah, kuma ya hana mabiya su yi mai wa'annan abubuwan da suke mai. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi. Allah ya bashi ikon gyarawa. Kuma wannan abun kunya ne malami, wato mai da'awa cewa shi malami ne a cikin sarakuna irin shi, yana karantar da littafi kamar irin su Madarijus Salikin na Imam Ibn Qayyim, amma kuma a ce ya zo ya bari ana yi mai wa'innan abubuwan a gaban shi ba tare da ya hana ba.
Allah maɗaukakin sarki ya shaidar da mu da shi gaba ɗaya. Allah ya ba shi ikon gyarawa, Allah ya ba sauran mabiya ikon fahimtar gaskiya da kuma aiki da ita. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.